Ka zauna za ka yi magana akan Alƙur'ani, abinda mu muke expecting ɗinka in ka zo, alaramma ya ja ya ce "Alhamdulillahi rabbil alamin", kai ma me zaka ce? "Alhamdulillahi rabbil alamin", ka shige. Amma kana fassarawa da Hausa, Annabi bai fassara da Hausa ba. Kuma Annabi an turo shi zuwa wajen Hausawa, zuwa wajen Yarabawa, zuwa wajen Inyamurai, shi bai yi da Hausa ba, kai ne sa kai? Tambaya na ɗaya. In ka ce "Alhamdulillahi rabbil alamin", sai ka ɗauko za ka yi bayani, kai waye baka wannan bayanin? Bayanin Annabi fa kace a bashi bai yi ba, kai kuma da ka zo za ka fassara alhamdulillah, a ina ka samu wannan bayanin? Wani lokaci ma ka ji an ce malaman Larabci sun ce kaza. A ina ka samu wannan? A ina ka samu wannan? Dole muna tambaya wanda ya zo zai fassara Alqur'ani. In muna son ku yadda mu yadda da da'awanku, to ku dinga karanta mana Alqur'ani shi kadai. In kun karanta Alqur'ani shi kadai, sai ku tashi, an yi tilawa shi kenan, a tashi a watsi. Amma daga ka fassara, Annabi bai fassara da Hausa ba, kuma an turo shi gurin Hausawa, ko da Larabci ka yi bayani, to sai mu tambaye ka, waye baka daman yin bayani, Annabi kuma bai da daman yi bayani? Wannan dole muna buƙata an sa kai. To muna kira dan Allah da sigar nasiha, wallahi yadda kuka ce kuna ganin girman ɗariƙa masoya Annabi ne, masu girmama iyayen Annabi, mun gode, shaida mai kyau. To dan girman Allah, idan za a yi naƙadi, a yi annaqdul mawdu'i, ba annaqdul zati ba. Annaqdul zati yana faruwa in ka zo ka ce Imamul Bukhari maƙaryaci ne, wannan annaqdul zati kake, ba annaqdul mawdu'i kake yi ba. Ka zagi Muslim, ka zagi sauran malaman hadisi, ka zagi dukkan wanda zaka zaga daga cikin manya, wannan kana huce haushi akan wani abu ne, amma duk wanda ya ji ka ya san ba karatu kake yi. Amma in zaka yi annaqdul mawdu'i, ka faɗi manhajiyarka, to a nan kan za a take maka gudu. Dan domin duk abin da yake walar da mu a yau ba wani abu ba ne. Duk wanda zai fito da batansa, in ka zo da batan ka mun ji, faɗi manhajinka. Me manhajinka? Akan wani manhaji kake? Me manhajinka? Akan wani usulubi kake? Akan wani tsari? In za ka yi annaqdul mawdu'i, nan kan an take ma burki, za ku kure. Amma annaqdul zati ne, Imam Bukhari ƙarya yake, ya rawaito ya kafin ka an yi irin su Mr. Amfas, suwaye su Turawa suna nan, almustashriqun da duk sun yi sun gama, wanda su sun yi ma abin hidiman da zaka iya cewa ma ɗaiɗaiku ne a cikin musulunci suka yi wa musulunci irin wannan aikin.